Na soma da kai sarki Allah a samadu.
Sannan madogara mijin Ramla. Allahumma salli ala Aminuddin. Allahumma salli ala Nuruddin. Madogara mijin Ramla. Allahumma salli ala Aminuddin. Allahumma salli ala, Allahumma salli ala Nuruddin. Allahumma salli ala Alabuddin. Allahumma salli ala Jasaduddin. Annabi
Allah, kowa koma ya zauna, za ku ɓata wajen. Ku zauna ne. Ku koma ku zauna. Za ku ɓata wajen. Allah zauna.
Ramla. Abdullahi Abdul Shakuru. Sahibu sabar, sahibu zikiru. A lafiya nurin nuru. Taka lafiya sirri sirru. Je ka da lafiya sirrul asraru. Ga sha kallo uban su Zainab. Sha sallama uban gidan Ka'abu. Annabi Abdul Ghaffar Abdul Wahab. Habibullahi sarki Habibu. Kamar ka annabi a halitta babu. Jamilullahi sarki Jamilu. Kamalullahi sarki Kamalu. Ga na gaban Azra'ilu shi da Jibrilu. Labbaika uban gidan su Bila. Mai kawusara mai salsabilu. Annabi madogara mijin Ramla. Annabi madogara mijin Ramla. Sarki mai Tijjanu mai Jilani. Sallama nake launi launi. Ni gare ka mai Hassan da Usaini. Annabi kai, kai, kai ne addini. Kai ne addinin addini. Ne abi ka ya fi abu addini. Ne a so ka ya fi a so addini. A hidimta ma shi ne addini. Wallahi kai ake nufi da addini. Wallahi kai ake nufi da addini. Sarki mai Khadijatu mai Hafsa. Wake da uwar gida irin tasa? Wake da mata kamar nasa? Wake da amini irin nasa? In yana tafiya mai Aisha mai Hafsa, mala'iku ne suke binsa. Dama da haunansa da bayansa. Sarki mai Saddiƙu na yi kwaɗayinka. Sarki mai Faruku na ji daɗinka. Sarki mai Usmanu na yi santinka. Sarki na Aliyu na ƙara sanka. Yawuna ya tsinke a kanka. Ni Allah Allah nake in ji ina sanka. Annabi ka yarda da ni in dinga ƙaunarka. Annabi ka yarda da ni in dinga ƙaunarka. Annabi ka yarda muna cikin masoyanka. Ba dan mu ba madogara. Annabi madogara mijin Ramla. Ga mai dama gami da alfarma. Mai dubun darajoji abin nema. Sarki mai tsarkin tufa da takalma. Annabi mai tsarkin tufa da takalma. Da kaiki da waje kaiki da tabarma. Na zo na ci arziki da alfarma. Dan kai a yadda da ni a yi man alfarma. Dan kai a yadda da ni in ta hidimta ma. Dan kai a man kyauta kyautar alfarma. Kuma in za a ban a bani mai girma. Dan ka in za a ban a bani mai girma. Idan kwa batu nake na mai girma. Kyautar girma.
Kyauta ai mun alfarma ba dan ni ba madogara. E annabi madogara mijin Ramla. Kafa annabi shi ta kafa Idrisu. Annabi ka ta murmushe mijin su Bilkisu. Annabi ka matsatsake mijin su Bilkisu. Da shi Sulaimanin da ita Bilkisu. Sarki mai abdalu mai autadu. Annabi zaɓaɓɓe uban gidan Zaidu. E kafa annabi Nuhu, kafa Dawudu. Kuma annabi kafa Ayuba, ka wuce Hudu. To ina ƙi gudu ya zo gasa gudu. To ya ƙi gudu ya sa arna gudu. Kai wuya da wuya wuya a yaƙin Uhudu. E a ran da nasara ya yi gudu da gudu. E ga maga Allah dudan su Yahudu. E annabi maga Allah dudan su Yahudu. Kalle mu madogara. E annabi madogara mijin Ramla. Mu ya zama wajibi mu gaishe shi. Kai dole mu murna saboda saukar shi. E dole mu yi rawa mu juyi dan shi. Kai dole mu harraka mu rausaya dan shi. Mi adon gwar saboda saukar shi. E kai mu ranga guda dalilin shi. E kana mi sau sau mu gaishe shi. E ai dole mi sau sau mu gaishe shi. E kuma mu caɓa ado mu ƙara ƙaunar shi. Gayu mu caɓa ado mu ƙara ƙaunar shi. E kalle mu madogara. To mi biyayya mi maraba da annabi. Kai mi ladabi mi maraba da annabi. Lale da kai na Aisha annabi. Lale da kai na Aisha annabi. E maraba da kai maraba annabi. E oyoyo. Ya Rasulallahi annabi. E assalamu alaika annabi. E assalatu alaika annabi. E ashafa'ata annabi. E alwilayatu annabi. E almuhabbatu ya annabi. E oyoyo. Ala sayyidul arabi. Ya mai kashewa da rayawa, ya mai girma kai na fara sawowa, da kai ke da iko a kan kowa, waƙe zama sarkin Madinawa, nake neman taimako da yarjewa. Allah isalatin ka gwargwadon girmanka, da gwargwadon girman al'arshinka, da ciki al'arshi da kursiyunka, da kashi ga shugaban bayinka, ubangidan isassu da tsarkaka, shi ne shugaba ja gaba da ya gaba, da kaya ba kake yaba kasa gaba, tun ba gaba yake a gaba abin yaba. Mai Zainaba annabi baban Zainaba, wanda kaso tun ba kai su Mika'ilu ba, ubangidan waliyai da sufaye, sai kai mai mazaje da mataye, sarki tun a shekarar giwaye, ya mai tsarkin kafafuwa koyayye, sunanka shine sarkin sunaye, ya abin yabo da yabawa, almukutar kai nake godewa, kai na riƙa annabi nake gaidawa, kai na zaɓa kai nake waƙewa, a lafiya ubangidan kyawawa. Lafiya ubangidan kyawawa. Ya almuta'ali alwali alwakil, ya zuljalali ya muzillu ya jalil, ya al'awwal isalati maƙil gababan Jibril uban uban Mika'il, na saman saman Azra'il, na can gaban Azrafil, annabin annabi Isma'il. Lafiya ubangidan kyawawa.
Makamin rabba, ka ban luɗufi babba, in yabi sarki babba, a duniya babba, a lahira babba, a zahiri babba, a baɗini babba, a gida babba, a tsakar gida babba, a ɗaki babba, a uwar ɗaki babba, mai komai babba, babba mai na ɗaya babba, babba mai na biyu babba, babba mai na uku babba, babba mai na huɗu babba. Sarki babba, mai alfadari babba, babba mai raƙumi babba, babba mai doki babba, babba mai jaki babba, babba mai zobe babba, babba mai suna babba. Shi ne babba, shi kadai ne babba, shi kadai yake babba. Tun wane da wane da wane da uba da uba da uba da uba da su uba da su uba ba su wuce ɗauka ba. Lafiya ubangidan kyawawa. Shahidin shuhada'u, karimin kurama'u, nabiyin anbiya'u, waliyin auliya'u, sahihun sulaha'u, najiyun nujaba'u, na can gaban nukaba'u, zuhuran zahara'u, hankalin Hawwa'u, addinin Adamu, ya ibadar Ibrahim, alƙiblan Nuhu, aikin Ayyuba, imanin Isa, ya musuluncin Musa, mafarin Faruku, sadiqul masduku. Lafiya ubangidan kyawawa. Jarin jabarutu, mutuncin malakutu, hauhawar hasutu, nutsuwar nasutu, kambun Khadijatu, asirin Aishatu, sirrin su Hafsatu, inuwar Zuwairatu, rayuwar Ruqayyatu, fahimtar Fatimatu. Lafiya ubangidan kyawawa. Kai ne Abdullahi, kai ne Aminullahi, kai ne Rasulallahi, kai ne Mahabuballahi. Ka fi ruhullahi, ka zarta Khalilullahi, ka tattake kalamullahi. Allah wallahi, ga ka nurullahi, ga ka sirrullahi, ga ka sirajullahi, ga ka misbahullahi, akramu khalqillahi, annuru sa'adullahi, annaziru zikrullahi. Lafiya ubangidan kyawawa. Mai ɗan aike Jibrilu, mai yara Mika'ilu, da Azra'ilu, da shi da Azrafilu, mai rauka ya ilu, mai ɗarɗafa ya ilu, mai shamsa ya ilu, mai shaifafa ya ilu, mai hamda ya ilu, mai shafafa ya ilu, mai kashfa ya ilu, mai harkaka ya ilu, mai kaika ya ilu, mai saka-saka ya ilu, mai nura ya ilu, ya mai zulhaka ya ilu, sarki mai falalu, sarki mai bilalu, kamalar kamaloli da kamilallu, jamalar jamaloli, mai jamila da jamilu. Rabu salla alaihi, i'adadin jamala da jalalar ka jalalu. Lafiya ubangidan kyawawa. Kuma gaida manzan Allah, na Khadijatu kayan Allah, na Aishatu mai Allah, na Hafsatu bawan Allah, na Ramlatu suturar Allah, na Zuwairatu zancen Allah, kaga na Hindatu kwalliyar Allah, na Abubakar adan Allah, na Umaru rigar Allah, na Usmanu hannun Allah, ya na Ali ku ne Allah. Lafiya ubangidan kyawawa. Kuma gaida manzan Allah, na Khadijatu kayan Allah, na Aishatu mai Allah, na Hafsatu bawan Allah, na Ramlatu suturar Allah, na Zuwairatu zancen Allah, kaga na Hindatu kwalliyar Allah, na Abubakar adan Allah, na Umaru rigar Allah, na Usmanu hannun Allah, ya na Ali ku ne Allah. Lafiya ubangidan kyawawa. Ga ka Abdul Samadu, ga ka Abdul Wahidu, kuma ga ka Abdul Ahadu, Sayyiduna Mahamudu, Hamidun Mahamudu, Sa'adullahi Ahmadu, mai afaradu sanan ka mai autadu, baba gun Zaidu, gatan Annabi Hudu da Annabi Dawudu, Abdul Majidu, ki gudu sa gudu a ranar Uhudu, dodon Yahudu, Nasaran da Yahudu sun ganka sun gudu, mai zance da dutsen Uhudu. Lafiya Ubangidan kyawawa, Maulana ga masoyanka. Shehu. Ya Attawabu Rabbuna ga bayinka. Shehu. Waƙe zami masayidi zaɓaɓɓanka. Shehu. Rabu ka dafa mana dan girman girmanka. Shehu. Mu ne Harazimawan Harazuminka. Shehu. Mu ne Harazimawan Harazuminka. Shehu. Mun gode maka Shehu, ka so mun so ka. Shehu. Mai zawiya Shehu ga 'yan ɗakinka. Shehu. Waƙo mana Shehu dan sirrin sunanka. Ga mu mun bararrafe muna ta zancenka. Shehu. Ga mu sai fareti muke ta yi yau a cikinka. Shehu. Ga mu muna rawa muna juyi da bazarka. Shehu. Cikin mu kowa fara'a yake ta yi in ya tuno ka. Shehu. Iya dattijan ƙwarai muna jin daɗin ka. Iya dattijan ƙwarai muna jin daɗin ka. Shehu. Iya mun ji mun gani Shehu mu dai ƙaunar ka. Shehu. Ko me za a ce a ce mu dai mun so ka. Shehu. Ni ko tsira ko halaka ni dai na bi ka. Shehu. Ni ko tsira ko halaka ni dai na bi ka. Iya mun gode maka Shehu, ka so mun so ka. Shehu. Eh Shehu ka bar mu naka dan sirrin sunanka. Shehu baban ma da kamilin dattijo. Abun gani abun nufa dattijo. Abun fari da dogaro dattijo. Eh abun riƙo da jingina dattijo. Iwayo Shehu. Iwayo Shehu. Ba shakka na kyakkyawar dacewa tunda na ganna gun mai ɗurawa, mai gyarawa da saukewa, na gama arziki na gama taɓawa, gani face-face cikin dattijo. Wayo Shehu, wayo Shehu. Kai nake nufi a ba mu jitta ba, kai na fi so akan uwa hadda uba, aiki na san ka kawai ya baba, da albarkacin ka ba zan daina ba, ka so in ta san ka adali dattijo. Iwayo Shehu, iwayo Shehu. Salama alaika habibi sayyiduna, kai kawai nake nufi ko a ina, a kullum kai kawai uban ɗakina, dan kai Shehu masoyar raina, ka so an ta san ka adali dattijo. Iwayo Shehu, iwayo Shehu. Maulana da kai nake shanawa, da bazarka nake rawa nake juyawa, komai na gani da kai nake rusawa, da kai nake shiga nake bullewa, ƙara mun lamari dattijo. Iwayo Shehu, iwayo Shehu.
A san ka mun ji mun gani mun yadda, ko me za a ce a ce na shaida, na faɗa sai kai tun a gida. Maulana ka yadda ka shaida, ni naka ne a ko'ina dattijo. Iwayo Shehu, iwayo Shehu. Aliyullah, Aliyullah a'ala, zauna daidai ajiyar Allah, mai anwaru na manzan Allah, na kuma dawowa maula, gana a bana adali dattijo. Wayo Shehu, iwayo Shehu. Mai anwaru gundarin sha'ani, Abba Tijjana a Tijjani, Abba Akaram, Abba Nasiruddini, ka taimake ni ka wanke ni, ka kuma yi mun kwalliya da kai dattijo. Iwayo Shehu. Mu ne ‘yan Ali, kai Shehu nake nufi a ɓoye da fili, ni tunani na da hankali na Ali. Wayo Shehu, wayo Shehu. Ali, ya Ali, Ali, ya Ali, Sarki Ali, Shehu Ali, Shugaba Ali, Jagaba Ali, Maula Ali, Tsoho Ali, Dattijo Ali, Harazimi Ali, Zakiru Ali, Hadimi Ali, Ali hadimin Ali, Ali mai hadimi Ali. Ali. Kai da ganin Ali, kai da ganin mutuncin Ali, da ganin haƙurin Ali, da ganin ladabin Ali, da ganin biyayyar Ali, da ganin hidimar Ali, da soyayyar Ali, da sallamawar Ali, da alƙawarin Ali, da mu'amalar Ali, da ganin tafiyar Ali, da ganin zaman Ali, kai da ganin zaman Ali, ka san Ali ya kai Ali, Ali ya cika Ali, Ali ya san Ali, Ali ya ga Ali, Ali ya zama Ali, Ali shine Ali. Ali, ya Ali, ya Ali. Kai daga jin Ali, kai daga jin sunan Ali, daga jin kalmar Ali, daga jin harafan Ali, daga jin kalmar Ali, daga jin zantukan Ali, daga jin hirar Ali, daga jin motsin Ali, daga jin niyyar Ali, kai daga jin nufin Ali, ka san Ali ya sadu da Ali, Ali ya gana da Ali, Ali ya zauna da Ali, Ali ya saba da Ali, Ali ya ƙare a Ali, Ali ya narke a Ali, Ali ya jingina a Ali, Ali ya tabbata a Ali, Ali ya koma Ali. Kai ka san Ali ya koma Ali. Ali, ya Ali. Ga Ali da sunan Ali, ga Ali da rigar Ali, ga Ali da hular Ali, ga Ali da rawanin Ali, ga Ali da aikin Ali, ga Ali da siffar Ali, ga Ali da kayan Ali, ga Ali a ɗakin Ali. Ga Ali a ɗakin Ali, labbaika wa sa'adaika. Allah la ilaha illa Allah, Allah la ilaha illa Allah, Allah la ilaha illa Allah. Wa shauqi la yazalu yarbani ila shaykhi Harazimi Sani, wa hubbi fika yartaqi dawma, wa amra al-hubbi fika la lawma. Salami daruha jadidati, wa sardi zikruha nisati. Habibi sayyidi wa shaykhina, malazi fil wujudi maulana. Murabbil wasilina rabbani, murabbil ardi على الله وكوني عندكم من الداني ككوني عند شيخ التجاني ومدقي فيكم إذا تم كمدقي عند شيخ برهامة وتجاني وأنت برهامي وكنزي في غدا كذا ونوري رافع الشقايات ومثل كون ذو مكانات وجازنا عندكم حقيقات تحلل شيء بالكمالات سلاما وربا شيخي إمام الكون بالمشيئات سلاما وربا شيخي أبا الأنوار والفتوحات صلاة سرمدا على طه إمام خاتم النبوات وآلي كلكم شريفات صلاة وتشمل الصحابة.
Duka duka Allah subhanahu wa ta'ala, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan maulidi namu mai albarka. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya wanda wata iyaka da ya ba mu iko muka zauna a wannan waje muka karanta tarihi na shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tun daga ƙarfe 6:30 har zuwa lokaci 5:30. Muna karantawa, zuciya ta ji daɗi, ta ji daɗi. A wannan waje muke addu'a ga mutanen da muka rasa. Akwai mutane da yawa waɗanda su ake wannan zama, musamman Alhaji Muhammadu Dan Farashi, baban Nasiru. Duk shekara da shi ake wannan zama, kowa ya sani. Yanzu yau Allah ya tashe shi a cikin raminsa, ya nuna masa wannan zama namu, ya buɗe masa. Wato mutane suna wasa da sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An yi maulidin manzon Allah tun babu aike, kuma wanda ya yi maulidin annabin sai zamo yana daga cikin basawa wanda suka so a dakushe aiken ka aiken ya kai. An zo an sami wato Abu Lahab, Suwaibatul Aslamiya ta same shi ta ce masa matar ɗan uwanka da ya rasu ta haifi ɗa namiji yau. Ya ce haka aka yi, mai ta haifa namiji ce na yanta ki. Wannan abin da yawa wannan jinjirin duk ranar Litinin Allah yana shayar da shi alkhairi. Wannan ya tabbata, duk wanda ya kai da goge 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 ba sai goge wannan abu ba, Allah yana amfana da shi wannan abin da ya wani jinjirin rana ɗaya. An gane? To ina ga wanda ya yarda da manzon Allah, ina ga wanda ya yi sallah, ina ga wanda ya la ilaha illallah, ina ga wanda ya yi zumunci, ina ga wanda ya yi aikin hajji, ina ga wanda ya yi azumi, ina ga wanda ya kuma zo ya yi irin wancan aikin, shi irin wancan za a yi masa. Duk ran Litinin ana buɗe masa wata kafa daga cikin kafofin, wato kamar a ce wata kamar cibiya ta rahama daga gidan aljanna shiga cikin kabarin sai yana tsotsar rahama duk ran Litinin. Abin tambaya, wani malami ya ce to dama a lahira akwai Litinin da Asabar da Lahadi da Laraba da Juma'a, to ya abin yake ne? To dai ko ma dai me ya amfani manzon Allah? Kun gane me yake so ya ce shi wannan malam? Ba ko fa magana yake ba, a ƙara tabbatar da yake yi kawai. A taƙaice dai Abu Lahab ya samu afuwa na wannan rana, kamar za a iya cewa ko ɗan yanki daga cikin azaba da ake masa an zo gun za mai bonus, a ce ba wannan lokacin ba kaza ba kaza ba kaza. To ina ga wanda ya zo, ina ga wanda ya zo ya raya daren manzon Allah yana mai farin ciki, yana mai nishaɗi, yana mai jin daɗi. Misalin da ake buga wa mutane kullum, maulidin manzon Allah sallama wanda za ka yi ka ce Duk hasada ka ce ba mai kyau ba ne ko bidi'a ne. Yau idan ka rushe bidi'a daga cikin addini duka, ka ce ba bidi'a, wallahi kamar ka rushe addini ne. Komai da ka sani bidi'a ne. Wani littafi da ka ɗauka ka ce ba shi a cikin sunna? Ce ne mun Bukhari mana. Ba Bukhari ba ne? Bidi'a ce, bidi'a ce. Haka ne mana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba ganin Bukhari ba, shi mai littafin, ba ma littafin ba. To shi ne magana. Haka Muslim, Tirmizi, Nisa'i, Ibn Majah, Abi Dauda, Muwatta Imamu Malik. Dan tsakanin hijirar manzon Allah da haihuwar Bukhari akwai shekara wajen 100 da wani abu. Haka Alqur'ani biɗa ce a cikin ta zuzurutunta. Qur'ani ba, manzon Allah bai taɓa ganin Alqur'ani a haɗe haka ba. Sai bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zamanin Sayyidina Abubakar, an yi yaƙin waɗanda suka yi ridda da kuma yaƙin wasu da mutum kazzab, an rasa ma da Alqur'ani da yawa. Sayyidina Umar, kun san yana da wato memory sa babba ne, wato ba ma wato 1000 giga ne. Shi ne ya ce ya kamata kar a bar wannan abin yana tafiya. Ana barin wannan abin yana tafiya, sai an zo an rasa ma da ta Alƙur'ani. Ya zo samu Sayyidina Abubakar, ya ce, ya amiral muminina, ina ba da shawara a tattara wato Alƙur'ani ya zama kwafi guda, gashi kundi guda. Cewa ya eh, Allah saka maka da alkhairi. Ya ce, kai, ni za ka sa in yi bidi'a? Ku ji ba wannan bidi'a da ke ta faɗa, bidi'a bidi'a aka ce masa, ni za ka sa na yi bidi'a, ka sa na yi abin da manzon Allah bai yi ba? Ya kore shi. Sai ya masa addu'a. Kun san kuma addu'ar su karɓaɓɓiya ce. Ya ce yadda Allah ya haska mun zuciyata, in dai alkhairi ne, kai ma Allah ya haska maka. Babu kwana 3 sai addu'ar ta kama shi. Ya ce a je a kirawo shi ya zo. Ya ce wannan abin alkhairi ne. Me aka yi? Duk wanda fa aka tinkara cikin manyan akabirin sahabatu sai ya yi inkarin abin da gaba sai ya gane. Bayan an tattara wanda aka fara tinkara sai da Aisha. Aka ce to ga abin da muka yi shawara, har da mahaifinta a ciki, kore su ta yi. Ta ce ya za ku ƙirƙiri bidi'a? Wannan bidi'a barka yana wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. Ba mai sha, duk duniya ba mai sha. In ka ce bidi'a za ka ɗauko ka yi mata filla filla, wallahi ba mai sha. Ina gaya muku ba mai sha. Amma ai a cikin bidi'a na gaya muku, in ka rusa komai, me ya riƙe yake cewa kullu bid'atin dalala? Lasbika ce. A cikin sahabbai wane ne ya taɓa ganin ta ma? Zamanin da aka ci Paris, aka je aka ɗauko ganima aka shigo da ita cikin Madina, zamanin khalifancin Sayyidina Umar, da aka shigo da irin fitilan nan da Farisawa suke amfani da shi, kewaye ta ke a Madina ana kallo. Fitila kawai, misali irin kamar wannan wanda ake ɗan kunna kawai tana ci da kanta, kewaye ta ake ana kallo. Wannan ya aka kera wannan? Akwai wanda suka riƙa sa sabulu a bakin su suna tauna, su ɗauka ko abin daɗi ne, sai ka tauna ka ji ba. Wallahi a tarihi ba fa da ka nake gaya muku ba, haka ne. To shine to wayannan duka abubuwan da aka zo, alƙur'anin nan da aka zo da shi, aka ɗauko shi aka kawo shi aka haɗa shi, wallahi bidi'a ce. Amma wace irin bidi'a? Mai kyau, hasana ce. Sannan ɗigo a cikin Alƙur'ani da wasali da baƙi da raba shi izu 50, juz'i 120, nusufi, rubi'i, sumuni, ko a ware ga aya ga kuli ga kumsa, ba a yi shi ba sai da hijira ta wajen shekara kusan 40 da wani abu, zamanin su Abdulmalik bin Marwan su suka fara wannan abu. Ga bidi'a a cikin Alƙur'ani, ga ta a cikin hadisi, ga ta a cikin komai da komai. Kai sai maulidin Annabi kawai shine bidi'a. Yanzu idan sai da Abubakar sai biyo tana ga an tara hanya, sai da Abubakar nake bakin magana, ya ce wayannan da suke a nan? Su ce masoyin nan naka wanda kuka rayu tare da shi. Ina muku magana fa a taso sai da Abubakar yanzu sai da wuce tana hanyar, ya ce wanda koya duniya ta ci gaba ka, wayannan me suke yi? Ya ce masoyin nan naka da kuka rayu da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna ba da tarihin rayuwarsa. Sai ce mana Allah tsine mana duk bidi'a ne mu ba ya ba zamanin Annabi.
Dan Allah me zai yi?
Addu'a zai mana.
Dan Allah ku faɗa, dan Allah me zai yi? To sai Abu Jahil ya zo wucewa, sai ya ce wayannan me suke yi a nan wajen da suka taru? A ce ina mutumin da kuka rayu da shi, kuka dinga yaƙi da shi kuna bugawa? To su ne wannan, su ne tara ya wannan taruwa suka yi, suna yin tattaunawa kan wannan rayuwar da kuka yi. Me zai ce? Zagin da suke yi iska ne. To sai ku ɗauka. In mutum ya gama ya tsaki, in mutum ya gama ya yabo, an gane. Saboda haka wannan abun alkhairi ne, alkhairi ne, alkhairi ne. Rayuwar wanda yake son annabi ta sha bamban da wanda baya son annabi. Ɗazu ɗazu na imam yake faɗa wata magana, imam da yake ce mu wai bana tsufa. Imamu ne ce wai bana tsufa, wai bana tsufa ba ni ma yanzu. Ya ce wai mai sirri? To sirrin abu ɗaya ne: manzan Allah za ka so fiye da komai, kuma ka miƙa mai komai, kuma ka manta da komai. Wallahi tallahi ka fi ƙarfin duniya, ka fi ƙarfin kuma lahira. Hada goron furfura wanda furfura, amma na san za ta zo. Wani kakanmu ne, sai muka sa auduga mana kayan rawa, kai wani kayan rawa, kasan ai sa furfura ko kayan rawa, kai wani kayan rawa, ce bai gane wannan ba, wai sai ka ce ai ni ne. Ya ce to gaggawa me kake yi har sa auduga? Ce ai ta zo ka ga raya ka cire ka je ka ya ta zo. Kuma haka ne. To amma sirrin a riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya maimaita mana waɗanda muka rasa a cikin wannan unguwa duka. Allah muna tausayi da Annabi Muhammadu, Allah ka gafarta musu. Wanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda kuma suke da lafiya irin mu, irin kowa a nan, Allah ya ƙara masa lafiya. Wanda yake da wata damuwa, Allah ya ɗauke masa. Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ya kiyaye mana mutuncin mu da imanin mu da addinin mu. Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu. Allah duk wanda yake kin mu, Allah ka shirye shi. Allah wanda yake mana mummunar addu'a, Allah ka shirye shi. Allah idan ba za ka shirye shi ba, ko ba zai daina ba. Allah in yi addu'ar, Allah ka karɓa dan kadarin Annabi Muhammadu.
Wata tsaya kansa.
Allah ka juya ta addu'ar adadin taurari da iska da ruwa. Allah ka ninka masifar adadin komai, adadin haske da duhu. Allah ka dora ma shi da 'ya'yansa dan arzikin manzon Allah. Allah ka toshe masa kowace ƙofa wanda in ya tuna ƙofar zai ji daɗi. Allah dan Annabi Muhammadu, ka ɗauko wani ifritu wanda tun zamanin Annabi Sulaiman aka ɗaure shi, Allah ka kwanciya ta a cikin zuriyarsa dan arzikin manzon Allah sallallahu alaihi. Allah ya ƙara hajiya lafiya. Hajiya Allah ya ƙara mata lafiya. Allah ya mata kyakkyawar rayuwa. Allah ya mata kyakkyawar rayuwa saboda arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ɗazu duk wanda yake da wata buƙata, makar da satin fati biyar again, hadiya ga ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya ta. Wannan maulidin Allah ya gadar da 'ya'yan shi, Allah ya gadar musu. Ko muna nan, Allah kai da ai maulidin nan. Allah ko muna rami, kai da wata rana a ce su suke yin shekara kaza kenan. Wani maulidi muka je cikin watan azumin nan, shekara kusan 56, na shekara 56 kai a nan mazan ƙwarai. Tun Shuman Tijjani yana gare yake zuwa maulidin, ake cewa ga sai maulidin su na su shehu, ai da kai muka jama aka ce ga ɗan wanda ya fara yin maulidin ya zo. Aka ce tun kafin a haife shi ake maulidin, tun ana zuwa da shi a hannu. Yau ga shi shine da lasfika, shi yake gabatar da maulidin. Ba ka muke so Allah ya yi mana. Allah saka da kai magana ta fatiha kafa ɗaya, salatul fatihi kafa uku. Allah ya ƙara mana ƙwarin gwiwa saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Irin ta dazu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق.
ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Wayannan masu hidimar duka hannun ku, Allah muku albarka. Allah muku albarka.
Zawiyar ka ba irin tasu bace ba, Shehu Ɗanlami.
Subhanallahi wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin.
Zawiyar ka ba kalar tasu.